Tare da haka fa a bayan Shehu Tijjani mutum 80 ne suke sallah, mutum 70, mutum Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala.
Aka yi mai inkari a garinsu, ya je ƙasar Fas, suka je suka wahalar da shi a inkari. Shi ne wannan sirri sai ce to zan kwarara so ɗaya. Da Allah in an yi ruwan damuna ambaliya na farkon sai aka bari za a yi noma. Ana nan ana neman babban bututu, ina za a samu matata ta ruwa wadda idan ta kwarara wanda ma ya sani sai ya ji bai ma san lokacin da ya shige ba, wanda ma bai sani ba shi yana ciki. Sai ga mai faida ya zo.
Shau, dam ya fashe.
Minhum atani al-ilmu wal faid wal huda wa qad fuqtu fil irfani man kana ya'rifu. To yanzu zamanin dan ya wuce, sai aka zo mana zamanul faidi. Atana shehu bil faidi, lokacin ba wariya, ba magana sai na kirki ko wannan, kowa ma sai ya shiga. Linaf'i sudi wal linaf'il ila an adafa al ba'd lil ba'd fasamna jumlatan.
sudi wal bidi
Allah saka maka da alkhairi. To yanzu sai mai babban gona Shehu Barhama yana zuwa sai hambada, ya ƙara kwankwada, ya ɗiba. Duk wanda kawai da ya gitta sai dai ka ji ana la ilaha illallah. Ya ce babu takobi, ba zagi, ba duka, ba komai. To faida kenan. Wasu sai su ce faida ka samu kuɗi a ta dafa duka gidanka ana cin daɗi. Sai ka ji ana faida kenan. Ba laifi, wannan ɗin ma faida ne, dan faranta cikin masoya ai faida ne. Muna sa irin wannan faida tsakani ga Allah. Amma dai hakikar faida shine a baza, a samu zukata, a halbe su, su mutu a cikin Allah, a cika su da Allah. Qad alima al-ilahu anna safari ma fi hadd min huzuz al-bashari fa fada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafa Allah as-samad. Allah mun gode da shi. Saboda haka zaibul faida Tijani shine wanda ma'abucin faida na cewa Ahmad Tijani. Wane ne wannan? A Shehu Ibrahim ibn Alhaji Abdullahi, shine Shehu Ibrahim Abdullahi dan Alhaji Abdullahi Alkaulahi Tijani. Yana karanta wa'annan kasidodi da zamu karanta inda istihlalin rabi'i, lokacin saukar jinjirin watan Rabi'ul Annabawi na Rabi'ul Wali na haihuwar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi layalihi, a cikin dararen shi, ba'dal wazifati, idan an gama wazifa kafin sallar ta ainihin wato komai ta ji. Dan ne manzo Allah ce ba dan kan wahalar da al'umma ba, da dan zance su rinka yin sallah. Sunnan manzon Allah sai su kai kadan wajen. Saboda haka duk wanda yake da zawiyar shi yake ganin suna da damar su jinkirta sallar isha'i, wannan ya fi. Amma ya zama ana sauraron sallar isha'in da aikata abubuwa da suke da alaka da Allah. Manzon Allah yana gaya mana al-insanu fi salatihi ma dama yantaziru salat, hadisin Abu Hurairah. Mutum matuƙar sallah ce ta take yake jira, to yana nan yana sallah. Na'am, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai shehu ya ce na'am, ila ba'd al-wazifati kama kana yaf'alu misla zalika sayyiduna Baddu al-Alawi. Akwai babban wali, babban sharifi gidan sharifai na Murtaniya, akwai sayyidina Baddu Sidina, Baddu ibn Sidina al-Alawi. Mutane ne na gidan Sayyidina Ali, manyan sharifai na 'yan Murtaniya. Haka shi ma yake radiyallahu anhu ma Allah ya yarda da shi Shehu Ibrahim, kuma ya yarda da shi Baddu dan Sidina, amin. Wa nasuhu nassin abin da shehu ke karantawa sai ya hada mana da faɗi kamar yadda muka faɗi. Sai tsago kasida Abbasu da Abdul Muttalib ga tana sai sa a farko. Aliya ata ta hannu duku, wanda ita khindafa ta zama khindafal aliya ta a cikin jahiliya, amma manzon Allah ta dora ta a cikin zamanin ta, wanda ta ba ta ɗamara daban-daban ta girma. Ba sojoji in sun kasai ta ba a ba su ɗamara sa anini a sa igiya, sai da ka ba ta ire-iren waɗannan abubuwan a zamanin jahiliya. Fa anta kai annabi Muhammadu lamma wulidta, zarar da fa aka haife ka, asharaqatul ardu, Allah ya cewa wa asharaqatul ardu bi nuri rabbiha, ce ranar da aka haife ka kenan. Fa za'at bi nurikal duniya sai suka haskaka saboda hasken ka. Fa nahnu yace mu inji sayyidina Abbas, in ba manzon Allah ba wane ne kadin ma fi shi zai zo mai kasida? Kana babanka ai sai daga ce ina kwana baba, ina kumburu kumburu lafiya, ko makaranta baka son zuwa, ita baka hanci. To shi baban ma an ɗauke shi, balle ma ya kalle shi a matsayin ɗan shi. To kaga in an ta wani ƙwayoyin boris, to ita aya ko kuma a ce wara wanda ba a soya ba ce. Ai halittu kan bisu ba su wuce waran wanda ba a soya ba. Aka ɗauke mahaifan shi na kasu ce ɗansu. Allah ce ku bani da kayana, kun gama aikin kawai kowa ya kama gaban shi. Na kuma gode muku. Kuma mun gode. Saboda haka Allahumma inna nas'aluka bi jahil na'am rasha wa dha'al binuk wa subul rashad nahtaruq, yace ga muna tsatsaga hanyoyi na shari'a.
اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عند.